الحمد لله رب العالمين، وصل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da yammaci na Lahadi wanda ya dace da 22 ga watan Ramadan a wannan shekara ta 1421 bayan hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda shine yammaci na 16 ne ko 17? 17 ga watan 12 shekara ta 2000 miladiya. Jiya idan ba manta ba mun tsaya ne ƙarshen aya ta 11, ya ayyuhal ladzina amanu la yaskar qaumun min qaumin, har zuwa faɗin sa ta'ala wa man lam yatub fa ulaika humuz zalimun. Yau kuma za mu tashi faɗin Allah ta'ala ya ayyuhal ladzina amanu ijtanibu kaseeran min adh-dhann.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن إن بعض الظن إثم ولا تجسسوا ولا يغتب بعضكم بعضا أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه واتقوا الله إن الله تواب رحيم.
Allah ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya waɗanda suka yi imani, ijtanibu kaseeran min adh-dhann, ku nisanci da yawa daga cikin zato. Inna ba'd adh-dhanni ism, lalle wani ɓangare na zato yakan zama laifi, yakan zama zunubi. Wala tajassasu, sannan ku daina yin bincike, ku daina ƙoƙarin binciko laifin junanku. Kuma wala yaghtab ba'dukum ba'da, kada sashin ku ya rinka yi da sashi, kada ku kibaci junanku. Ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi maita, shin ɗaya daga cikin ku zai so ya ci naman ɗan uwansa yana mushe? Fakarihtumuhu, lalle za ku ki haka. Wattaqullah, da haka ku tsare dokokin Allah. Inna Allah tawwabur rahim, lalle Allah ta'ala tawwabun mai yawan karɓar tuba ne, sannan kuma rahim mai jin kai ne ga bayinsa. Wannan aya ta shimfiɗa mana ka'idoji na zaman tare irin yadda ayoyin jiya suka yi. Dama suratul hujurat kusan abin da ta kunsa kenan, tsari na zamantakewar jama'a tsakaninsu da junansu. Allah ce ijtanibu kaseeran min adh-dhann, ku nisanci da yawa daga cikin zato. Inda ba'd adh-dhanni ism, domin wani sashi na zato yakan zama cewa zunubi ne. To abin da ake nufi da zato a nan, irin wanda ake umartan mu cewa mu nisance shi, shine zato bi ma'ana at-tuhuma, zato na tuhuma. Haka kawai in fassara maganganunka da ayyukanka ba yadda kake ba. Haka kawai in tuhumce ka da cewa kai mashayi ne, bayan a zahiri babu abin da ke gaskata wannan tuhumar tawa. In tuhumce ka da cewa ai kai mazinaci ne ko ke mazinaciya ce, bayan a zahiri ba ni da abin da ke gaskata wannan tuhumar tawa. Shine ijtanibu kasiran min adh-dhann, wato zato wanda ya ƙunshi tuhuma, kalawa wani laifin da bai ji ba bai gani ba, jinginawa wancan laifin da bata ji ba bata gani ba. Shine Allah madaukakin sarki ya umarce mu cewa mu nisance shi. Ya kuma ƙara da cewa inna ba'd adh-dhanni ismun, lalle wani sashi na zato laifi ne. Wato kenan zato ya kasu kashi biyu kenan, tunda an ce inna ba'd adh-dhanni ism, to hunaka ba'dun akhar ghairu ism. In dai wani sashi na zato ya zama laifi, to ɗaya sashin fa ba zai zama laifi ba kenan. To a nan gurin shine malamai ke cewa zato irin wanda ke zama laifi shine zaton da ka gina shi ba akan wani kwakwaran dalili ba. An gane ko? Dukkan zaton da ka gina shi ba akan wani kwakwaran dalili ba, ka jefi dan uwanka musulmi da laifi ko wata musulma da laifi, to irin wannan shine zato wanda yake da laifi. Amma dukkan zaton da alamu sun bayyana, ina fata an fahimta, sai ka yi zato dangane da alamar da ta bayyana gare ka a zahiri, sai ka zaci cewa wane yana kaza, to irin wannan zaton bai zama zunubi ba.
Alal misali, mutum ya keɓanta da matar da ba tashi ba a wurin da babu kowa sai su, baya yiwuwa wani ya gansu ko ya san me suke ciki tsawon wani lokaci, ko ma ta kwana tare da shi, wato a fito da safe, kaga ba za ka iya gaskata cewa sun yi mai ba zina, tunda baka da shaidu guda huɗu. To amma lallai wannan mutum ya buɗe ma ƙofa na kamuna na masa zaton yayi zina. Sai dai kai ba za ka yi ganganci ba ne ka ce wane yayi zina, dai idan aka je gaban alkali za a ce kawo shaida huɗu, kuma shaidan nan guda huɗu kowa sai ya zanto ganau ne ba jiyau ba, ma'ana ya gansu kiri da muzu, irin yadda turmi ke shiga cikin taɓarya, irin yadda taɓarya ke shiga cikin turmi, to sannan ne zai iya ba da shaida. Amma idan aka je suka ce wallahi mu dai zato muke, mun ga sun shiga ɗaki ɗaya sun kulle, mun ga ta kwana ɗakinsa, mun ga ta kwana a shagonsa, ai mun ga ta wuri kaza, zato muke yi, to sai alkali ya kama sai musu bulala 80 80. Bayan an musu bulala 80 80, nan gaba in sun ba da shaida ba za a karɓa ba, sannan kuma sunan su fasikai. An gane ku? Wallazina yarmuna almuhsanat thumma lam ya'tu bi arba'ati shuhada fajliduhum 80 jalda. Hukuncin farko kenan, bulala 80. Wala taqbalu lahum shahadatan abada, hukunci na biyu kenan, kada ka karɓi da su. Wa ulaika humul fasiqun, sannan sunan su fasikai. Ba yanda za a yi su kau daga wannan illal ladzina tabu min ba da zalika wa aslahu fa inna Allaha ghafurur rahim. To sai Allah ya ce illal ladzina tabu, wannan togaciyar da aka yi, in sun tuba ba za a yi musu bulala 80 ba kenan? Ko sun tuba sai an yi musu bulala 80. In dai shi wanda aka jefa da zanan ya je ya kai kara, tuba ta amfani su tsakaninsu da Allah, amma bulala 80 sai an yi musu ita. An gane ko? Amma maganan wala taqbalu lahum shahadatan abadan, tunda sun tuba sai a ƙyale su. Wa ulaika humul fasiqun, tunda sun tuba wannan suna ya kau kansu, amma bulala 80 ko sun tuba sai an yi musu ita. Abinda da nake so in kai gare shi shine zato dai iri biyu ne. Akwai zato wanda ka gina bisa ga waɗansu alamu da suka bayyana gare ka, mutum ya keɓanta da wuta, a mutum ya wuce yana warin giya, baka gan shi da kofin barasa ba a hannu, amma ya wuce yana warin giya, ba abin da zai hana ka muna na masa zaton ya ya sha giya. An gane ko? To saboda haka irin wannan zaton mutum ba ya da laifi don yayi shi, domin shi wanda aka yi wa zaton ne ya buɗe ƙofa har kai masa zato. Amma dukkan zaton da ba wata ƙofa da zaka iya wa mutum shi idan kai, to shine inna ba'd zanni ismun kenan. Ɗaya kenan. Na biyu kuma, a cikin sashi na zato akwai zato ma da ake gina hukunce hukunce a kai, domin gaba ɗaya galibin ahkamul fiqhiyya hukunce hukunce da ake gina su kan zato. Ma'ana nassi ya zo kan wata mas'ala sananniya, sai yanzu wani abu ya faru, kuma yanzu an riga an yanke wahayi, sai mu kalli wannan abin da nassi ya sauka ya haramta shi a da, sai mu ga yana da kamanceceniya da wani abin da ya faru a yau, sai mu ce to na yau din hukuncin su ɗaya da wancan ta fuskar haramci, duk da nassi bai zo kansa ba. Yanzu da'awar mu cewa ya shafi wannan abin na yau, da'awa ce bisa ga yaƙini ko bisa ga zato? Bisa ga zato. Wato kaga babin kiyasi gaba ɗayansa zato ne. An gane ko? Shi yasa ashe kenan zato wanda ake yi a babin kiyasi sunansa ilimi, ba daidai yake da zato mai ma'anar shakka ba, ba daidai yake da zato mai ma'anar tuhuma ba, zato ne wanda yake sunansa ilimi. Dan Ubangiji ta'ala ya ce ya ayyuhal ladzina amanu idza ja'akumul mu'minatu muhajiratin famtahinuhun Allahu a'lamu bi imanihin fa in alimtumuhunna mu'minat fala tarji'uhunna ila al-kuffar la hunna hillun lahum wa la hum yahilluna lahun wa atuhum ma anfaqu wa la junaha alaikum zuwa ƙarshe. Aya ta ce ya ku waɗanda suka yi imani, idan mummune sun zo muku, mata mummune muhajiratin, suna masu hijira, sun baro garinsu, sun baro mazansu, dan saboda suna da awar sun yi imani, sai suka zo wajen ku suna masu hijira, famtahinuhunna, to sai ku musu jarabawa don ku gane eh da gaske ne mummunan ne. Sai Allah ce Allahu a'lamu bi imanihin. Wannan jumla ce itiradiyya. Ko da kun yi musu jarabawa dai Allah ya fi ku sanin cewa sun yi imani na gaske ko in ba su ba. To idan kuka yi musu jarabawa, ma'ana sai a jarrabe su su faɗi kalmar shahada a ji, a sa su yi sallah a gani, a sa su yi azumi, a jarrabe su waɗansu al'amura na cikin musulunci. In an ga suna yi shikenan ya zama gaske sun zama mummunai. In an ga sun ƙi fa ya zanto ƙarya suke kenan. To sai Allah ce fa in alimtumuhunna mu'minatin, in kun samu tabbas ta fuskar ilimi cewa su mummunai ne, fala tarji'uhunna ila al-kuffar, kar kuma yadda su wajen kafirai. To abin tambaya a nan gurin, yaya za ka yi ka samu tabbas ɗin cewa su mummunai ne?
Ilimi ne bisa yaƙini ko zato ne mai rinjaye? Zato ne mai rinjaye. Da suka furta kalmar shahada, da suka yi aikin zahiri, da suka yi azumi, da suka yi sallah, suka yi ayyukan musulunci, sai wannan ta sa ya rinjaya a cikin zaton ka cewa har zuci haka suke. Amma ka leƙa zuciyar ka buɗa ka ga imani a ciki? Kana da ikon ka buɗa ka gani? Wannan ayyuka na zahiri su suka sa sai ka rinjayar da su san cewa a zuci ma haka ne. Wannan zaton da kai mai rinjaye sai Allah ya sa masa suna ilimi. Fa in alimtumuhunna mu'minatin fala tarji'uhunna ila al-kuffar la hunna hillun lahum wa lahum yahilluna lahun. To haka galibi ahkam na fikihu suke kiransu ahkamuz zanniya, saboda an gina su ne imma bisa ga kiyasi ko bisa ga zato mai rinjaye ko duk abin da zaka faɗa dai zato mai rinjaye. Shi yasa ashe ba dukkan zato ne ke zama laifi ba. Idan mun fahimci wannan sai mu gane kuskuren waɗansu daga cikin masu fassarar mu da idan an ja musu ayar zaka ji mutum ya ce inna ba'd zanni ism, ai zato ko yaya yake zunubi ne, ai wani sashi na zato ma ko yaya yake ma dai zunubi ne, kaga ya zama laifi kenan, ba dukkan zato ne ke zama zunubi ba. Sannan wannan zai gane mana rashin gaskiyar hadisin da yake gudana a bakunan mutane da suke cewa azzannu zambun walau kana haqqan, wai zato zunubi ne ko da ya zama gaske. Bahaushen hadisi ne, ɗanɗanon hadisin bai dace da larabcin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ba. Hadisi ne ɗan ƙasar Hausa, ko alama wannan ba hadisi ba ne. Kun fahimci wannan? Ya ayyuhal ladzina amanu ijtanibu kaseeran min adh-dhann inna ba'd adh-dhanni ism. Sai kuma Allah ce wala tajassasu, wala tajassasu, ku daina binciko labarin ƴan uwanku. Hadisi ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam cikin sahihi Muslim daga Abu Huraira, ya ce iyyakum wadh-dhanna fa inna adh-dhanna akzabul hadith, wala tahassasu wala tajassasu wala tanajashu wala tahasadu wala tabaghadu wala tadabaru. Al'amura guda nawa? Shida. Wa kunu ibadallahi ikhwana. Fadin manzon Allah cewa iyyakum wa zanna, ku kiyaye zato. Wani irin zato yake nufi? Zato da ma'anar tuhuma, zato da ma'anar tuhuma, zato wanda ba abin da zai iya gaskata shi, ba alamomin da suka jagorance ka kai. Fa inna dhanna akzabul hadith, ya ce domin zato shine mafi ƙaryar labari. Ma'ana duk mai gina labari akan zato zai zama tataccen matsari. Zato kake kaza ne sai ka je ka doras, zato kake kaza ne sai ka je ka doras, to mutum zai zama makarici kenan. Kamata ya kabu diddigi. Sai kuma manzo Allah ce wala tahassasu. Anan kuma aya ta ce wala tajassasu. To a can ma da manzo Allah ce wala tahassasu, sai kuma ya sake cewa wala tajassasu. Kaga akwai at-tahassus, akwai kuma at-tajassus. To shi abin da ake nufi da at-tajassus in ji su malaman shine nemo labarin abin da aka ɓoye maka, ba a son ka sani aka ɓoye, kai kuma ka ce sai ka binciko. Shi yasa ake kiran ɗan sandan ciki a larabce jasus, ko ɗan leƙen asiri jasus, minat tajassus ne, wanda yake ƙoƙarin sanin abin da aka ɓoye masa. To wannan tajassus ɗin haramun ne cikin shari'ar musulunci. Amma at-tahassus wato shine bincikan labarin ta hanyar mutane. Wai na ga wani yayi kaza gaske ne, wai na ga an ce wanta ta yi kaza gaske ne, wai kaza da kaza. Kana neman labarin da nufin ka samu munin dan uwanka, ka samu kasawar dan uwanka, so kake lalle sai ka binciko labarin. To kaga at-tahassus ɓoye maka ake yi, at-tajassus kenan. At-tahassus kuma ba a ɓoye maka shi, amma za ka ci kana ta tambayar mutane. To duka kowanne manzon Allah ce kar ku yi. Wala tahassasu, kar ku rinka tambayar labarai da za su zanto munana game da yan uwanku. Wala tajassasu, kar ku rinka binciken yan uwanku, ba su yi laifi a zahiri ba, kuna tsammanin suna can suna laifi a ɓoye, ku ce sai kun binciko kun gano su. Abin da ya bayyana na zahiri sai ka gina hukunci a kai, abin da ya ɓoyu ka ƙyale bawa da ubangijinsa, ka ƙyale mutum shi da Allah. In yayi dan Allah, Allah ya sani kuma zai masa sakamako. Kai ko zaka gina ne bisa ga zahiri. Ina fata an fahimta. Shi yasa lokacin Umar dan Khattab ya ga wata fitila a wani gida da daddare, ya rinka jin hayaniya ga alamar yan giya ne a gidan suke shan barasa. Sai ce da Abdurrahman bin Auf, mu je gidan mu ga me ke faruwa. Suna zuwa gidan sai ga gida a kulle. Sai ce mu kare ƙofar mana. Sai Abdurrahman bin Auf ya ce haba amirul mu'minin, ai Allah ce da mu wala tajassasu. In abu ya bayyana ga zahiri sai mu, amma yanzu muna zaton barna ce, in muka karye ƙofa ko muka je muka tarar ba barna ce ba, me za mu yi?
Saboda haka sai Umar dan Khattab ya juya, sai suka yi tafiyar su, ba su shiga ba. Don haka ba a son ka je kana bin dan uwanka sai ka binciko laifinsa. Ga waɗansu hadisai guda biyu na rubuto mana. Hadisi na farko daga Abu Barza al-Aslami, Allah shi kare da a gare shi, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: ya ma'ashara man amana bi lisanihi wa lam yadkhul al-iman qalbahu la taghtabu al-muslimin. Ya ku taron waɗanda suka yi imani da harshe, imani bai shiga zukatansu ba, ku daina yin gibar yan uwanku musulmi. Wala tattabi'u auratihim, kada ku bibiki al'aurarsu, kar ku rinka leƙensu sai kun binciko laifinsu, kar ku rinka yin kwanto sai kun gano kasawarsu. Fa innahu man tatabba'a aurata akhihi tatabba'a Allahu auratahu. Domin duk wanda yake gigin bin al'aurar dan uwansa, so yake sai ya gano laifinsa, ya ɓoye nan, ya leƙa ta nan gurin, ya buɗe wannan wando, ya leƙa ta can, ya ga me ake yi. Duk wanda ke ƙoƙarin wannan, tatabba Allahu auratahu, shi kuma Allah zai bi al'aurarsa. Wa man tatabba Allahu auratahu, dukkan wanda ya bibita al'aurarsa kuwa, yafdahu, to sai Allah ya masa fallasa, walau fi jawfi baiti, ko da a cikin tsakiyar gidansa ne. Wannan hadisi Imam Abu Dawud ya rawaito da Imam Ahmad a cikin Musnad da Imam Ahmad dan Hanbal. Hadisi na biyu daga Abdullah dan Umar yayi kama da wannan, ya ce: ya ma'ashara man aslama bi lisanihi. A can ya ce ya ma'ashara man amana bi lisanihi, nan kuma man aslama bi lisanihi wa lam yadkhul al-iman qalbahu wa lam yadkhul al-iman fi qalbihi, imani bai riga shiga zuciyarsa ba. Manzo Allah ce: la tu'zul muslimina, kar ku cutar da yan uwanku musulmi. Shine fadawa yin wani aiki ko yin wani zance ko wata magana da za ta fusata dan uwanka, kar kai haka. Wala tu'ayyiruhum, kar ku aibata su, wato bayyanar da al'auran su, bayyanar da laifin su. Kadara ko da mutum yana da laifi a ɓoye, ba wanda ya sani tsakanin sai ubangijinsa, kai sai ka ga laifin nasa, haramun ne ka ci gaba da yaɗawa mutane. Sai dai kai da shi ka je kai masa nasiha: wane kaza da kaza da kake yi ɗin nan fa bai dace ba, wance kaza da kaza da kike yi ɗin nan fa bai dace ba. Domin lokacin da ka je kana yaɗa wa mutane, ka ba wannan labari, ka ba wancan labari, hakan zai sa wannan ya daina? Ba zai sa wannan ya daina ba. Sannan kuma ragowar mutuncin da ya rage masa a wurin mutane kuma ka riga ka zubar masa da shi gaba ɗaya. Idan ya fahimci kuma yanzu baya da mutunci a wajen mutane, dan sun gane wani abin da yake a ɓoye yanzu ya fito fili, to sai ya gama ya daina jin inda yana ya ɓoye, yanzu bari ya zama fili kansa gaba gadi. Taimakawa kai jama'a ta gyaru ko ka taimaka ta ƙara lalacewa? Amma in ka same shi kadai, wani kana da kima, wance kina da kima, kina da mutunci, bai kamata kai kaza ba, bai kamata ki yi kaza ba, ai kai yadda kake da kima da matsayi bai kamata ma a ce irin ka yayi kaza ba. Sai mutum ya ji eh haka ne, lalle kam ni ɗin nan iri na bai kamata in yi kaza ba. To wannan sai ta sa ya daina. Kai ka huta, shi ya huta, al'umma ta huta. Amma idan ka je ka faɗa wancan, ka faɗa wancan, shi kuma labari yadda yake, yayin da duk na zo na faɗa man Sa'idu labari, in ya tashi faɗa ba kalmomin da na faɗa ba ne zai faɗa, zai yi amfani da waɗansu kalmomi nashi na kansa da zai zubin labarin. A cikin wannan kalmomin a ƙara samun ƙarin ma'ana da ƙarin bayani ɗoriya akan abin da na faɗa. To shi ma in ya faɗa wancan zai faɗa haka ne, shi ma in ya faɗa wancan zai faɗa haka ne. Kafin labarin ya je wurin mutum na 10 ko na 15, an riga an fitar da shi daga cikin fasalinsa, an yi masa sharhi, dogon sharhi, an yi masa tafsiri da ƙarin bayani wanda mai laifin bai ba. To kaga an shiga cikin haƙƙin shi mai laifin kansa. Suwa suka shiga haƙƙinsa? Marwaita labari. Wai shi sa Laraba suke cewa wa ma afatul akhbari illa ruwatuha. Ba mai cutar da labari a duniya sai marwaitinsa. In dai bai tsaya ya haddace mai ka faɗa cikin kalmomi ba, sai ya ƙara ma wata kalma da bata cikin bayaninka, shi ma wancan ya ƙara wata kalma da bata cikin bayani. Daga nan gurin har labarin ya je kan wurin makiyinka, shi kuma dama kilu yake jira don ta jawo bau, ya ɗauki allura ya maishe ta galma haka kawai don saboda ya tsane ka. Gaba ɗaya sai ga an lalata rayuwar mutum. To daga ƙarshe sai ga cewa tunda wannan shine matsayina a cikin al'umma, to kuma wa zan ji kunya yanzu ko na tuba ko me yi amfani, tunda in na tuba ma za a zo ana zazzagi na. Shedan zai ƙawata masa haka, zuciya za ta ƙawata masa haka, abin da da sai ya ɓoye ya ɓoye kafin yayi, yanzu sai ya fito fili yayi. Ina fatan kun fahimta da kyau. Manzo Allah ce la tattabi'u awratihim Fa innahu man tatabba aurata akhihi almuslim, dukkan wanda ya bibici al'aurar dan uwansa musulmi, ya tatabba'i Allahu auratahu, Allah zai bibici al'aurarsa. Wa man tatabba Allahu auratahu, dukkan wanda Allah ya bibici al'auransa, yafdahu walau fi baiti rahlihi, sai Allah ya bai masa fallasa ko da a cikin tsakiyar unguwarsu ne, walau fi jawfi rahlihi, ko da a tsakiyar unguwarsu ne, ko kace ko da tsakiyar gidansa ne. To da haka manzo Allah ya ce wala tahassasu, ya kuma ce wala tajassasu. Cikin hadisin sai kuma ce wala tanajashu, kada ku yi abin da ake kira annajsu. Menene annajsu? A babin kasuwanci yake, wa huwa an yazida fi sil'ati man la yuridu shira'aha. Yan kore wanda za su ƙara farashin haja bayan ba saya za su yi ba. Kai ne ka zo kana ta littafin nan ₦500, shi mai littafin ya ce 1000, sai ka taya ₦500, sai wani ɗan kore daga nesa, shi fa ba saya zai ba, sai ya zo ce malam ka san 900, shi ko mai littafin su ce albarka ƙara dai, ai 1000 ɗin ne da na faɗa ba zan rage komai ba. To kaga 930, to da 40 da 45, daga nan gurin sai ya tafiyarsa. Amfaninsa ga wani ya zo ya saya 900 da wani abu ba a sayar masa ba, kai ka fara sayawa 700. To shine sai a yaudare ka, in har kana buƙatar hajar kuma babu ita a kasuwa sai a wajen wannan, sai ka ƙara wani abu, tunda ya taya 945 ba sayar ba, sai ka ƙara ₦5 don a sayar maka 950. To kaga an bugi hancin ka kenan, alhalin abin ana sayar da shi kila 600 ne. Abinda yan kasuwa ke cewa dukan hanci, yau ya sha jinin wani, yau kan kasuwa ta yi kyau. Yan kore kenan. Shine manzo Allah ce wala tanajashu. Shine wani malamin mu a Kano yake cewa wai cinikin ingiza mai kan turuwa. Amma Hausar fasaranta ta yi nisa da yawa, ita ko fasara ya kamata ta nan kusa. Wala tanajashu, kar ku ƙara farashin kaya alhali ba sai za ku yi ba, da nufin cutar da ɗan uwanku musulmi. Wannan shine ma'anarsa. Wala tanajashu, kada ku yi ƙari akan farashin kaya, kada ka yi tayi sama da farashin kaya a kasuwa dan ka rudu dan uwanka da ya zo saya, shine wala tanajashu. Sai kuma manzo Allah ce wala tahasadu, ku daina yi wa junanku hasada. Abinda ake nufi da hasada kuma shine tamanni zawali ni'matil ghairi, kai gurin ni'imar da Allah ya ba wani ina ma ya rime ta rasa, dukiyar wani ina ma ta ragu ko ta kare gaba ɗaya, wani da yake da mukami ina ma a ƙwace mukamin, wani da yake da matsayi ina ma matsayin sa ya ragu cikin jama'a, wani da ya samu promotion ina ma kuma a ce an kore shi, ina ma a rubuta masa wani kwayare a bata masa fayil ɗinsa, wanda da ta samu matsayi kaza ina ma ta rasa kaza. Wannan shine hasada, tamanni zawali ni'matil ghayr. Allah ya ni'imta wani dan uwanka musulmi da wata ni'ima, kai kuma kana jin haushin dan me ya samu wannan ni'imar. Kuɗi ne, ilimi ne, matsayi ne cikin jama'a, karbuwa ne cikin jama'a, mukami ne, sarauta ce, kowane irin abu dan uwanka musulmi ya samu ya zanto zaka rinka jin haushi, to wannan shine ake kira da suna hasada. Kuma lokacin da kake jin haushin fa ba da shi kake ba, da Ubangiji kake, a fakaice kai baka sani ba. Allah ne yayi rabon, ya ce nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayatid dunya. Ya ba wancan ilimi, ya ba wancan kuɗi, ya ba wancan ƴaƴa, ya ba wancan kyawun halitta, ya ba wancan farin jini, ya ba wancan kaza. Kai sai ka zo ka ce ya Allah dan me kai kaza? Wato protest kake wajen Allah, ihtijaj. Kana ihtijaj, wato ka hau kujeran naki, me yasa Allah ya kaza? Shine fa mai hasada yake. To a yau kaga wannan hasada ta mamaye mutane. Ita ce a tsakanin 'yan kasuwa, ita ce a tsakanin 'yan siyasa, ita ce a tsakanin malamai, ita ce tsakanin maza da mata. Hasada ce da ke tsakanin ma'aikatan gwamnati. Kuna tare da ɗan uwanka baka son ya samu promotion, dan me? Kuna tare da ɗan uwanka baka son wani alheri ya same shi, komin kankanta sa kana jin haushi da takaici. Kana tare da wani ɗan uwanka baka son ya samu mukami. Kana tare da wani ɗan uwanka baka son ya samu karbuwa ko ya samu farin jini cikin jama'a, in ɗan siyasa ne ko wani abu ne daban. To wannan shine abin da ake kira da suna hasada. Duk mai yin wannan ya tabbatar yana aikata ɗaya daga cikin kaba'ira, yana aikata ɗaya daga cikin manya-manyan laifuka. An gane ko? Kuma inda hasada wato ainihin take da illa, tana ɗaya daga cikin sabo da aka fara sabawa Allah da shi. Domin ɗaya daga cikin 'ya'yan annabi Adam ɗin nan hasada ce ta sa ya kashe ɗan uwansa. Su guda biyun da suka gabatar da sadaka, fatuqbila min ahadihima wa lam yutaqabbal min al-akhar. Ɗayan Allah ya karɓi sadakarsa saboda ya fitar daga cikin dukiya mai kyau sannan bai ha'inci ba. Ɗayan Allah ya ki karɓa saboda ya fitar daga cikin dukiya mara kyau ya yi ha'inci. To sai wanda dukiyarsa ɗin Ya samu ɗaukaka kenan, wanda ba a karɓa ba ya zanto ƙasa. A madadin ya ga me wancan ya aka karɓi dukiyarsa, aka karɓi sadakarsa da ibadarsa, ni ma in ya karɓa, kawai sai ce la'aqtulannak, sai na kashe ka tunda dai ka fi ni matsayi, sai na ga bayan ka. To yau haka kishiya za ta ce sai ta ga bayan kishiya, haka abokin takara zai ce sai ya ga bayan abokin takara, haka abokin aiki a ofis, haka ɗan kasuwa tsakaninsu da juna, wannan na ƙoƙarin sai ya ga bayan wane, ko da bai faɗa ba bilisanu makalihi, laqad qalaha bilisani halihi, lisanul hal ɗinsa ya nuna cewa la aqtulannak. Allah kuma ya ce, shi kuma ɗayan ya ce qala inna ma yataqabbalu Allahu minal muttaqin la in basatta ilayya yadaka litaqtulani ma ana bibasitin yadi ilayka liaqtulak inni akhafu Allah rabbal alamin. Yace Allah na karɓa ne daga wajen masu takawa, da kai takawa da an karɓa. In kai zaka shimfiɗa hannunka dan ka kashe ni, ni ba zan shimfiɗa hannuna dan in kashe ka ba. Sai wannan ke nuna idan mai hasada yayi maka hasada, yake ƙoƙarin wani abu da ka samu ka rasa, kai kuma kar kai masa hasada, dan sai kai kaba'ira shi ma yayi kaba'ira. Sai kai ƙoƙarin cewa ya daina, kar kai ƙoƙarin mayar da martani. Kuma matuƙar ka ƙyale al'amari a hannun Allah, yau da can da Allah zai bayar ya nemi shawaranka, yanzu kuma ya baka wani ke maka hasada, idan Allah zai kare ka kuma sai ya nemi shawaranka. In ka ce bari in kare da kaina daga masu yi mun hasada, sai Allah ya ƙyale ka da su, sun fi ka yawa kuma sai sun ga bayan ka. Amma in ka ƙyale su ka mayar da al'amarin ka zuwa ga Ubangiji, shikenan fa sayakfikahumullahu wa huwa samiul alim. Duk wanda ake wa hasada, ko dan kasuwa, ko ma'aikaci, ko malami, ko mace, ko namiji, kar ya ce zai mayar da martani ga masu yi masa hasada. Ya halatta in sun dana tarko ka gano, ka kaucewa tarkon, kar ka fada ciki. Amma bai halatta ba kai kuma ka dana tarko dan ka kama su. Kar ka mayar da martani dangane da aikin barna. Wala ta hasadu, haka manzo Allah ce kar ku yi hasada da junanku. Sai kuma ya ce wala tadabaru. At-tadabur an yuli kullu wahidin minkum dubrahu li akhihi, ta yadda kowane ɗaya zai juya dan uwansa baya, ya zanto kuna gaba kenan, ba kwa magana, ba kwa ga maciji kai da wane, bayan shi musulmi ne kai musulmi, ba kya shiri ke da wance, bayan ita musulma ce ke musulma, ba ka shiri kai da wane da su wane. At-tadabur ɗin nan haramun ne, ita gaba gaba haramun ne, rashin yin magana da juna haramun ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce ba shi halatta musulmi ya kaurace wa dan uwansa musulmi suna gamuwa da juna ba sa magana. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana cikin hadisi, a ranar kowace Alhamis ta kowane mako ana auna ayyukan bayi, a dube su, a bujiro da su, wane yayi kaza, wance ta yi kaza a wannan mako. Sai Ubangiji ta'ala ya ce a gafarta wa kowane mummuni mace ko namiji, sai masu gaba guda biyu za a ce a dakatar da ayyukansu ma, kar a yi gaggawar karɓa sai sun yi sulhu. Mai gaba tsakaninta da kishiyarta, mai gaba tsakaninsa da makwabcinsa, mai gaba tsakanin shi da abokin aikinsa, tsakaninsa da makwabcinsa, ga rumfar kasuwarsa ga tashi, tsakanin shi da abokin sana'arsa, shi makanike ne kai makanike, shi tela ne kai tela. Dukkan waɗansu masu gaba da juna za a ce ayyukansu ba za a karɓa ba sai sun yi sulhu. Haka manzon Allah ya faɗa. To kaga abin kuwa akwai haɗari. Idan aka yi rashin sa'a ka mutu a wannan matsayin, me zaka ce? Ita shari'a bata ce dole sai ka yi mu'amala tsakaninka da wani ba, amma kuma ta haramta muku yin gaba. Ma iya haɗuwa mu gaisa, kana lafiya ina lafiya, wani abun farin ciki ya same ka in je in taya ka murna, abun bakin ciki ya same ka in jajanta maka. Yadda na faɗa harshe Ubangiji ya ga har zuciyata haka ne, amma ba a ce dole ne sai ka zama abokina ba, ba a ce dole ne sai na sa ka cikin harkokin gidana ba, ko kai ka sa ni cikin naka. Amma gaisuwa ta musulunci, zumunci na musulunci wanda a iya yi da kowa, shikenan. Yanzu nan gurin duk muna haɗuwa kan biyar Allah, mu tsaya mu yi karatu, mu yi sallah tare, kowa za a gaisa da juna, amma za a ce dole sai wani ya zama abokin wani? Shari'a bata tilasta ka ba. Abota ko ciki ɗaya aka fito, mutane su biyar ciki ɗaya, sai kaga wani ya fi fahimtar juna da wani sama da tsakaninsu da wani. To ballantana kuma waɗanda uwa da uba ba su haɗa ba, ballantana wanda kila yare bai haɗa ba, gari bai haɗa ba, ai ba za a tilasta ka a ce dole sai ka zama kus da kus kai da wani ba. Amma dai abin da ake so ya zanto ba kwa gaba da juna. Ba wanda zai ce tsakaninki da kishiyarki sai kun zanto kamar dan juma da dan jummai, kamar uwa ɗaya uba ɗaya, kamar Hassan da Husaini, kamar ƴan tagwaye. Amma dai abin da shari'a ta haramta muku shine ku ce za ku yi gaba. Wallahi duk waɗanda suke gaba wai dan kishi, duk waɗanda suke gaba wai dan sana'a ta haɗa, to su tabbatar cewa suna yin abin da zai nesanta su daga rahamar Ubangiji. Allah tsare mu. Sai manzon Allah ce kuma wala tabagadu, ku daina yin abin da za ku fusatar da juna da gangan.
Ko kuma ku daina kin juna da gangan. Kin juna ɗin nan haramun ne, ka rinka kin dan uwanka musulmi haka kawai ba tare da ya maka komai ba. To ka duba wannan ka'idoji na zaman tare. Wannan fa ita ce shari'ar musulunci, kuma wannan su ne dokokinta, kuma wannan su ne sakin layin da ke cikinta, ko in ce miƙe layin da ke cikinta, don ba sakin layi cikin shari'a, ko ba haka ba? Wannan shine miƙe layi din, shine siratul mustaqim da Ubangiji ta'ala ya tsara mana ta harshen manzon tsira annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Wala tajassasu wala yaktab ba'dukum ba'da, kada sashin ku yayi gibar sashi, kada ka yi da dan uwanka musulmi. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya haramta giba. Sai ɗaya daga cikin sahabbai ya tambaye shi, ya ce yanzu laifin da na faɗa, idan wanda na faɗa laifin yana da shi, na zo na yi gibarsa, duk da haka dai sunansa giba? Manzo Allah ce idan abin da ka faɗa laifinsa ne sunansa giba, amma idan abin da ka faɗa an yi rashin sa'a ma ba laifinsa ba ne, yanzu sunansa buhutan, laifinsa ya fi na giba girma, dan kai masa kirkira kenan. Jama'a ta bainal gibati wal buhutan kenan, wato kai giba tare da buhutan haɗe da juna. Allah tsare mu. Ayuhibbu ahadukum an yakula lahma akihi mai an yakula lahma akhihi maitan. Ubangiji ta'ala zai munana mana giba sai ya kwatanta da mai yi da dan uwansa musulmi, wadda take yi da yar uwarta musulma, matsayin kowanne ɗaya daga cikin su kamar ka zo ka samu dan uwanka musulmi ya mutu ka rinka yankan naman sa kana ci. Shi yasa ya ce ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi maitan, yan ɗayan ku zai so ya ci naman dan uwansa yana mushe? Ba wanda zai so haka, ko an ba da ansa ko ba a ba da ansa ba. Sai Allah ce fakarihtumuhu. Fakarihtumuhu damirin na koma zuwa ga cin naman dan uwan, aklu lahmu akhika maitan kenan. Sai kuka kyamaci cin naman dan uwanku lokacin da yake cikin wato ainihin wato a matsayinsa na mushe. To haka yadda kuka kyamaci wannan sai ku kyamaci giba kenan. Ko kuma fakarihtumuhu damir ya kasance ya udu ilal gibati, sai ka kyamaci kai ai maka giba, to idan haka ne kai ma ka kyamaci kuma kai wa wani. Duka dai a kowanne waɗansu malaman ma suka ce lafazin fakarihtumuhu jumla ce khabariya amma ma'anar ta insha, jumla ce wanda karihtumuhu fi'li madi ne amma ma'anarsa fakrahuhu, ku kyamaci wannan abin. Fakrahuhu ku kyamace shi, wato giba din, ko kuma fakrahuhu ku kyamaci cin dan uwanku, ainihin ku naman dan uwanku kenan. Duk dai ma'anarsa tana komawa ɗaya. Wattaqullaha, ku tsare dokokin Allah. Inna Allaha tawwabur rahim, lalle Allah ta'ala tawwab ne mai yawan karɓan tuba, sannan rahim mai jin kai ga bayansa. Sai Allah ce
يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم إن الله عليم خبير.
Allah ce ya ayyuhan nas, ya ku mutane, inna khalaqnakum min zakarin wa unsa, lalle mun halicce ku daga namiji da kuma ƴa mace. Ma'ana asalin halittar mu gaba ɗaya daga namijin ne, sannan kuma shi namijin aka halicci matarsa daga jikinsa, sannan kuma daga su biyun ne gaba ɗaya aka halicce mu nan gurin gaba ɗayan mu. Dan Allah ya ce ya ayyuhan nasu taqu rabbakum allazi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa bassa minhuma rijalan kaseeran wa nisaa wattaqullaha allazi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Ubangiji ta'ala ya samar da mu daga annabi Adam alaihi salam, wanda daga jikinsa ne aka halitti wato ainihin matarsa Hawwa, daga su biyun ne kuma Ubangiji ya ɗaiɗaita halitta ya yaɗa su a ban ƙasa, maza da mataye masu yawa, da fararen fata da baƙaƙen fata, da yan Afirka da Asiya da Turai, gaba ɗayansu dai ba wanda ya tsara wani ta hanyar asali. Asalin kowa annabi Adam, asalin kowa Hawwa. Inna khalaqnakum min zakarin wa unsa waja'alnakum shu'uban, sai muka mayar da ku ku zanto al'umma daban-daban, wa qaba'ila da kabilu daban-daban, lita'arafu, domin ku samu sabo da juna, ku samu sanayya da juna. Inna akramakum indallahi atqakum, lalle mafi ɗaukakan cikin ku, mafi tsadar cikin ku a wurin Allah, atqakum shine wanda yafi ku takawa, wanda yafi ku tsare dokar Allah. Inna Allaha alimun khabir, lalle Allah ta'ala alim ne, masani ne, sannan kuma khabir mai ba da labari ne dangane da abin da bayi ke ciki.
Wannan aya tana nuna kiran musulunci kira ne da gaba ɗaya, tunda an ce ya ayyuhan nas, ba a ce ba ya ayyuhal arab, ya ku musulmi, ba a ce ba ya ayyuhal bid, ya ku taron farare, ko ya ayyuhas sud, ya ku taron bakaken fata. A'a, annas bi sifatihim al-insaniyya, mutane da siffansu ta mutuntaka, mutane da siffansu ta dan adam Allah ke kiransu ya ayyuhan nas inna khalaqnakum min dhakarin wa unsa wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu. Shu'ub jam'i ne na sha'ab, sha'ab kuma shine al'umma. Idan ka ji an ce al'umma, taron jama'ar da ƙarƙashin sa akwai kabilu daban-daban. Kamar Najeriya sha'ab ne, Nijar, Kamaru, dukkan su ko ina sha'ab ne. Kowane sha'ab daga cikin sha'abu Najeriya ko sha'abu Kamaru ƙarƙashin sa kuma akwai mai kabilu daban-daban. Sai ya ce ja'alnakum shu'uban, mun mai da ku ku zanto al'ummomi wa qaba'ila da kuma kabilu ƙarƙashin kowace al'umma, lita'arafu. Wannan ginin yadda Laraba suke kenan, akwai sha'ab, sannan kuma akwai kabila, sannan kuma akwai imara, sannan kuma akwai batan, sannan akwai fakhiz, sannan akwai fasila. Da Allah ce wa fasilatihi allati tuwihi wa man fil ardi jami'an thumma yunjihi. Alqur'ani ya kawo uku ne kadai, amma saura ukun akwai su a larabci, sai dai ba su zo cikin alqur'ani ba. Da shu'ub, da qaba'il, da fasila. Wanda bai zo ba imara da kuma fakhiz da kuma batan, wanda dukkan su rabe-rabe ne a cikin kabila ɗaya. Domin kabila babbar kabilar kenan, kamar kabilan Kanuri ko kabilar Hausa ko kabila ta Fulani. A ƙarshe kuma cikinta kuma sai an samu rabe-rabe na cikin gida, bambanci tsakanin Bahaushen Kano da Bahaushen Zaria da Bahaushen Sokoto da na Damagaran da na Daura da na Katsina. Kamar yadda bambanci tsakanin wato babarbaran da ke nan gurin da wanda yake Bama da wanda yake wuri kaza, a samu wani dan bambance bambance. Kamar yadda bambanci tsakanin Fulanin Yola da na Gombe da kuma na cikin Kamaru da na Sierra Leone da na wurare. To wannan kaga wato ƙarƙashin kabila ɗaya sai a samu ama'ir, rabe-raben cikin gida. Karkashin kowace imara kuma sai a samu afkhaz, ƙarƙashin kowane fakhis sai a samu butun, ƙarƙashin kowane batan kuma a sami fasa'il, wato wa fasilati illati tu'wi. Dukkan waɗannan hikimomi ne na Allah ya kasa mu, ya raba mu, ya tsara mu, ba don komai ba ne ta'arafu, dan ku gane cewa inna akramakum indallahi atqakum. Da wanda ya danganci zuwa ga sha'ab kaza, al'umma kaza, ko kabila kaza, ko fakhis kaza, ko fasila kaza, da farin da bakin, ba a nan ne ake gane wanda ya fi kima ba. Inna akramakum inda Allah, mafi kimar cikin ku a wurin Allah atqakum, wanda ya fi ku tsare dokokin Allah. Ba wanda za a bashi matsayi a cikin addinin nan kawai don saboda kabilarsa, a ce shi dan kabila kaza ne, dan haka ya zama mutumin kirki. Ya bayyana a tarihance manzon Allah ya fito cikin Qurayshawa, amma Abu Lahab da ya fito cikin Qurayshawa da bai yi imani da manzon Allah ba, sai aka saukar masa da sura shi kadai, tabbat yada abi lahabin wa tab, ma aghna anhu maluhu wa ma kasab, sayasla naran zata lahab wa imra'atuhu hammalat al-hatab fi jidha hablum min masad. Qurayshiyancinsa, larabcinsa, farin fatarsa, dangantakarsa da kusancinsa da manzon Allah bai tsina masa komai watan da bai imani da shi ba. Nan take ga Salman al-Farisi, ba Farisi ne ba Balarabe ba, ga Bilal bakin fata ne dan Afirka irin mu, amma manzon Allah ya ce da Bilal, me kake yi har na ji motsin takalminka a cikin aljanna? Hadisin yana cikin Bukhari. Yace ka'idar shine ban taɓa yin tsarki ba a wani lokaci na dare ko rana in ƙyale ya tafi haka har sai na bautawa Allah da wannan tsarkin. Duk lokacin da na bukaci shiga ban ɗaki dan bawali ko wani abu, to ba na barin in yi tsarkin haka kyauta sai na yi ibada da shi. Manzo Allah ce dan haka na ji motsin takalmanka a gabana cikin aljanna. Bakin fata ne shi. Ka duba yadda addinin musulunci yake, ka duba yadda shari'a take. To irin wannan saƙon ya kamata mu isarwa waɗanda ba musulmi ba, saboda kuskuren da ake ci ne waɗanda ba musulmi ba kullum suna fassaran addinin ne a cikin maganganunmu da ayyukanmu. Maganganunmu da ayyukanmu ne yau da gobe da muke a harkar gwamnati, a siyasa da kasuwanci, su ne fashin baki da fassarar musulunci a wurin wanda ba musulmi ba na nan ƙasar. To kaku a cikin waɗannan maganganu namu da ayyukanmu na kasuwanci da aikin gwamnati da menene, kurakurai masu yawa suna nan fal, wanda ba musulmi ba sai ɗauka wannan kuskuren tunda dai wanda ya yi sunansa Ibrahim, tunda sunansa Musa, tunda sunansa Yaqub, tunda sunansa Ismail ko Ahmad, ashe wanda ya wannan kuskuren musulunci ne ya aikata, musulunci ne ce wannan, wanda ko ba musulunci ne ya sa shi ba. Saboda haka ya kamata waɗanda duk ba musulmi ba muna kiran su ga cewa kar su yi wa musulunci hukunci ta hanyar aikin wani ɗaya daga cikin ɗaiɗaikun musulmai da ya musu mu'amala Su ɗauki fassarar musulunci a cikin maganganunsa ko ayyukansa, su yi ƙoƙarin koyon musulunci ta hanyar littafin da addinin ya saukar. Mu mun tabbatar cewa akwai da dama daga cikin musulmai da suke aikata kurakurai bisa son rai. Mun tabbatar cewa akwai da dama daga cikin musulmai da suke aikata kurakurai bisa jahilci. To da wanda yi kan jahilci da wanda yi kan san rai, ba wanda aikinsa ke zama hujja cikin musulunci. Ku sani cewa Allah ce inna akramakum indallahi atqakum. Kowace irin kabila ka fito daga cikinta, ko mun kaskancinta, in kai imani kai aiki na gari a wurin Allah, kai Allah ya fi ƙauna saboda wani bakuraishi. Inna akramakum indallahi atqakum inna Allah alimun khabir. Lalle Allah ta'ala alimun masani ne, sannan kuma khabirun mai ba da labari ne gaba da mutane ke yi. Sai ce
قالت الأعراب آمنا قل لم تؤمنوا ولكن قولوا أسلمنا ولما يدخل الإيمان في قلوبكم وإن تطيعوا الله ورسوله لا يلتكم من أعمالكم شيئا إن الله غفور رحيم.
Allah ce qalatil a'rabu amanna. Al-a'rab jam'i na kalmar al-a'rabiyyu, wanda tana nufin mazaunin karkara. Ba wai sai balarabe ba, dukkan wani mazaunin karkara ana kiransa al-arabi, kamar yadda jam'insa shine al-arab. Qalatil a'rabu amanna, waɗansu mazauna karkara sun zo suka ce amanna, mun yi imani. Sai Allah ce qul, ce da su lam tu'minu, har yanzu ba ku yi imani ba, walakin sai dai qulu aslamna, kamata yi ku ce mun shiga musulunci. Amma shiga musulunci daban, dacewa da daraja ta imani kuma shine samun yaƙini, ɗoriya akan al-islam kenan. Walamma yadkhulul imanu fi qulubikum, yanzu imani bai riga ya shiga cikin zukatanku ba. To wannan aya malamai sun yi saɓani akai. Na farko dai menene al-islam, na biyu kuma menene al-iman. Shi lafazin al-islam a ma'anarsa ta larabci miƙa wuya, amma a ma'anarsa ta harshen shari'ar musulunci shine al-istislamu ila Allah bit-tauhid, al-istislamu ila Allah bit-tauhid wal inqiyadu lahu bit-ta'a wal khulus min ash-shirk. Wato tsantsar miƙa wuya ga Allah ta hanyar kaɗaita shi, yadda da ɗayantakarsa cewa shi ɗaya yake tallin tal a ɓangaren rububiyya, halitta da kulawa da halitta ɗin, shi ɗaya yake tallin tal a ɓangaren uluhiyya, cancantar abota masa, shi kaɗai yake ta fuskar sunayensa mafiya kyawu da siffofinsa na kamala, ba mai suna irin nashi, ba mai sifa irin tashi, laisa kamislihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Rabbus samawati wal ardi wama bainahuma fa'budhu wastabir li ibadatihi hal ta'lamu lahu samiyya wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Shi kaɗai yake subhanahu wa ta'ala. Yadda da shi ta wannan fuska, kaɗaita shi a rububiyya, kaɗaita shi a uluhiyya, kaɗaita shi ta fuskar sunaye da sifofi. Wannan shine ake kira wato ainihin musulunci, al-istislamu ila Allah bit tauhid. Sannan wal inqiyad lahu bit ta'a, sai kuma kai masa da'a bayan ka kaɗaita shi, don kaɗaitawar ba ta da amfani in ba da'a, dole kuma sai ka yi da'a. Sannan kuma wal khulus min ash-shirk, dole sai ka rabu da shirka, ba ka yin shirka dukkan nau'in shirka, karama da babba, domin shirka tana sassabe tauhidin mutum. Kuma babu yanda za a yi imani ya cika har sai wanda ya zanto baya shirka. Dan Allah ce faman yakfur bi tagut wa yu'min billah faqad istamsaka bil urwati al wuthqa lam fisama laha wallahu sami'un alim. Wannan shine al-islam. Sai kuma al-iman. Al-iman a larabci at-tasdiq, gaskata abu. Wa ma anta bimu'minin lana walau kunna sadiqin. Yu'minu billahi wa yu'minu lil mu'minin wa rahmatun lil ladzina amanu minkum. Hadha imanun lughawi bima'ana at-tasdiq, gaskatawa. Daga nan sai iman da ma'anarsa ta shari'a, wanda ya ƙunshi bangarori guda uku. Shine tasdiqun bil janan, ko kace iqrarun bil janan, wa i'tirafun bil lisan, wa amalun bil arkan. Zuciyarka ta yadda da ɗayantakar Ubangiji, bakinka ya furta, ayyukanka ne da gobe su gaskata. Wato da shi imani daraja ce ɗoriya akan musulunci. Za ku ƙara fahimtar haka.
Idan kuka lura da hadisin Jibril wanda Imam Muslim ya ruwaito, mala'ika Jibril ya ce da manzo Allah akhbirni anil Islam. Sai manzo Allah ya zana ababai guda biyar: kalmar shahada da sallah da azumi da zakka da aikin haji. Sai kuma ya ce akhbirni anil iman. Sai manzo Allah ya zana al'amura guda shida: imani da Allah, imani da mala'iku, imani da manzanni, imani da littattafai, imani da ranar tashin kiyama, imani da kaddara. To a nan gudan abin da za ka fahimta, idan ka lura abin da manzan Allah ya fassara musulunci da shi, ayyuka ne na zahiri wanda ido ke gani. Dan in kai kalmar shahada za mu ji sautin, in kana sallah za mu ga kai kawo ɗinka cikin ruku'i da sujada, haka in kana wato ainihin aikin hajji za a gane. Sai ya fassara musulunci da ayyukan zahiri su ne musulunci. Amma a wajen imani sai ya fassara imani da ayyukan baɗini su ne imani. Yadda da Allah a zuci, yadda da mala'iku, yadda da littattafai, yadda da kaza kaza. Ya za a samu tabbas ɗin wannan? Abu ne wanda Ubangiji ta Allah ke fara saninsa kafin kowa, kuma shine ke saninsa da sharhinsa da bayaninsa da gaskiyar abin ko rashin gaskiya sama da kowa. Da haka kenan al-islam shine al'amalu zahira, al-iman su ne al'amalu batina, ko ba haka ba? Kuma al-islam ita ce darajatun duniya, al-imanu arfa'u darajatan min al-islam. Shi imani darajarsa tana sama da daraja ta imani. To idan kun gane wannan sai mu sake bin ayar. Qalat al-a'rabu amanna. Larabawan ƙauye ko mazauna karkara ne suka zo suka ce da manzon Allah mun yi imani. Sai Allah ce kul ka ce da su lam tu'minu, ba ku yi imani ba, walakin qulu aslamna, sai dai kawai ku ce mun yi musulunci. To nan da ya ce lam tu'minu, wani irin imani ya kore musu? Imani a ma'anarsa ta lugar larabci ko imani a ma'anarsa ta shari'a? Ubangiji ta'ala ya kore musu imani ne a ma'anarsa ta shari'a. Lam tu'minu, ba ku yi imani ba, walakin qulu aslamna, sai dai abin da ya kamata ku ce aslamna, mun yi islam. To a nan gurin wani islam din? Islam a ma'anarsa ta shari'a ko islam a ma'anarsa ta lugar larabci? Domin islam a ma'anarsa ta lugar larabci mun miƙa wuya, amma a zuci ba haka ba ne. Dan dai kar a gane, dan mu kare dukiyoyinmu, dan mu kare jininmu, dan kar a yaƙe mu, aslamna, mun yi saranda. Ina fata an fahimta. To sai waɗansu malamai suka fassara ta da cewa abin da ake nufi da walakin qulu aslamna, ba ku yi imani ba, kamata ya ku ce mun yi saranda. Sai ya zanto waɗanda ayar suke magana a kansu ɗin al'arabu ɗin nan ne dai wanda muka faɗa jiya, waɗanda Allah ce ashaddu kufran wa nifaqan. Irin al'arabu ɗin da suka yi imanin baka amma a zuci ba su yi imani ba, kawai sun yi hakan ne dan kar manzon Allah ya yaƙe su, a ribace dukiyarsu, a mayar da su bayi, dan haka sai suka ce aslamna. To amma dan su yi burga sai suka zo gaban manzon Allah suka ce amanna. Sai Allah ya saukar da wahayi ya ce a'a, qul lam tu'minu walakin qulu aslamna. Haka waɗansu malamai suka fassara cewa al-islam din da ke nan gurin dai islam ne na lugha, ma'ana sun miƙa wuya kawai, amma a zuciyarsu babu imani. Me ke nuna haka? Da Allah ce walamma yadkhulul imanu fi qulubikum, da dai imani bai shiga zuciyarku ba, ma'ana babu shi gaba ɗaya akan harshe yake. To kaga ya zama munafunci kenan. Waɗansu malaman suka fassara shi da cewa al-islam ne bi ma'anahu shar'i, ma'ana matsayin da kuke ciki yanzu wanda kuka shiga musulunci a jiya ko shekaran jiya, kuna da mataki ne na al-islam. Ilimi da karatu a cikin musulunci shine zai sa ku samu mataki na yaqin, yawaita ayyuka shine zai sa ku samu mataki na imani, daga nan har ku kai matsayin yaqini, daga nan har ku kai matsayin ihsani. Ina fata an fahimta. Qul lam tu'minu walakin qulu aslamna walamma yadkhul al-imanu fi qulubikum. To kuma dai abin da zan rufe mana da shi, ina nufin game da wannan din, shine mu gane cewa akwai alaka mai girma tsakanin al-islam da al-iman. Lafazin al-islam da lafazin al-iman na sha faɗa mana cewa lafuzza ne guda biyu, iza ijtama'a iftaraka wa iza iftaraka ijtama'a. Kamar yadda al-islam da al-iman, kamar yadda al-faqir da al-miskin, kamar yadda al-anbiya wa salihun, dukkan waɗannan lafuzza ne iza ijtama'a iftaraka wa iza iftaraka ijtama'a. Me suke nufi da wannan yare nasu malamai da suka faɗi wannan zance? Suna nufin iza ijtama'a, idan a wuri ɗaya aka kawo kalmar al-iman, aka kawo kalmar al-islam, kamar nan gurin qalat al-a'rabu amanna qul lam tu'minu walakin qulu aslamna, kaman cikin suratul Zariyat fa akhrajna man kana fiha min al-mu'minin fama wajadna fiha ghayra baitin min al-muslimin Ga almu'minin, ga kuma almuslimin. Kamar kuma cikin hadisin akhbirni anil islam, akhbirni anil iman, kaga nan ijtama'a, sun haɗu a wuri guda kenan. To yayin da waɗannan kalmomi guda biyu suka haɗu a wuri guda, to kowace tana cin gashin kanta. Ma'anar al-islam daban da ma'anar al-iman. Ina fata an fahimta. Amma wa izaftaraka, in ko sun rabu da juna ta fuskar lafazi, ga lafazin al-iman can a cikin faɗin Allah ta'ala wa man yakfur bil imani faqad habita amalu. Ga lafazin al-islam can a cikin faɗin Allah ta'ala inna ad-dina inda Allahil islam, ba tare da an kawo imani a wurin ba. Kaga iftaraka kenan lafzan, to ijtama'a ma'anan, sai su haɗu ta fuskar ma'ana. Shi al-islam din da ke cikin inna ad-dina inda Allahil islam, al-islam din da ke cikin faɗin Allah ta'ala wa man yabtaji ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin, yana ɗaukar ma'anarsa ta islam, yana ɗaukar ma'anarsa ta iman. Kamar yadda al-iman din da ke cikin wa man yakfur bil iman faqad habita amalu, yana ɗaukar ma'anarsa ta iman, yana ɗaukar ma'anar kuma islam tare da shi. Duk iman da ya zo cikin ya ayyuhal ladzina amanu tun daga farkon sa har ƙarshe cikin alqur'ani yana ɗaukar ma'anar al-imanu ma al-islam. Shine ma'anar idza ijtama'a iftaraqa wa idza iftaraqa ijtama'a. Daidai yake da lafazin annabi da kuma as-salih, al-anbiya was salihun. Idan aka kawo su haɗu da juna, as-salihuna daban, al-anbiya daban, ko ba haka ba? Wa man yuti Allah war rasul fa ulaika ma allazina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada was-salihin. Kaga ga annabiyun, ga ash-shuhada, ga as-salihun. Al-atafu yaqtadi al-mughayara. Wannan ya nuna al-anbiya'u daban da as-salihuna. An gane ko? Amma idan aka kawo kalmar as-salihuna kadai aka yi shiru, al-anbiya'u ma sun shiga ciki. An gane ko? Ga Annabi Ibrahim alaihi salam da Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce wa man yarghabu an millati Ibrahim illa man safiha nafsa wa laqad istafainahu fid dunya wa innahu fil akhirati lamina salihin. So ay as-salihuna nan gurin? Al-anbiya. Dan Annabi Ibrahim Khalilullah huwa al-qimma ba'da nabiyina mubasharatan sallallahu alaihi wa sallam. Ashe kenan as-salihuna ya zama har al-anbiya kenan. Haka Annabi Yusuf ya ce rabbi qad ataitani min al-mulk wa 'allamtani min ta'wil al-ahadith fatir as-samawati wal ard anta waliyyi fi dunya wal akhirah tawaffani musliman wa alhiqni bis salihin. Alhiqni bil anbiya kenan. Dan ba wai as-salihun wanda suke kasa da darajar annabawa ba, yana neman ilhaquhu bil anbiya, tawaffani musliman wa alhiqni bis salihin. Haka kisar Annabi Ibrahim da Allah ya ce wa habna lahu ishaqa wa Yaquba nafila wa kullan ja'alna salihin wa ja'alnahum a'immatan yahduna bi amrina. Saboda haka as-salihun dai idan an ambace su kadai har al-anbiya sun shiga ciki. Kamar yadda al-faqir da al-miskin in an hada su da juna, ma'anan faqir daban da ma'anan miskin. Inna masadaqatu lil fuqara'i wal masakin wal amilina 'alayha wal mu'allafati qulubuhum. Amma idan aka ce fa kafaratuhu it'amu asharati masakina, har fuqara'u din ma sun shiga ciki. Min awsati ma tudimuna ahlikum aw kiswatuhum. Wa amma menene wa amma safinatu fa kanat limasakina ya'maluna fil bahri fa aradtu an aibaha wa kana wara'ahum malikun ya'khudhu kulla safinatin ghasba. Dan haka dai al-islam da al-iman idan sun haɗu a wuri guda, ma'anar al-islam daban da ma'anar al-iman. Sai zanto ma'anar al-islam shine ayyukan zahiri, ma'anar al-iman shine ayyukan batini. Amma in aka kawo al-iman kadai cikin wata aya ko hadisi, to ya ɗauki ma'anarsa, ya ɗauki ma'anar al-islam. Haka an kawo al-islam kadai cikin wata aya ko hadisi, ya ɗauki ma'anarsa, ya ɗauki ma'anar al-iman. Shine ma'anar idza ijtama'a iftaraqa wa idza iftaraqa ijtama'a. Qalat al-a'rabu amanna walakin qulu aslamna ولما يدخل الإيمان في قلوبكم وإن تطيعوا الله ورسوله لا يلدكم من أعمالكم شيئا. Allah ce wa in tuti'u Allah wa rasulahu, in har kuka yi da'a da Allah, kuka yi da'a ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, la yalitkum min a'malikum shay'a, Allah ba zai tauye muku wani abu na sakamakon ku ba. Man amila salihan min zakarin aw unsa wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan tayyiba wala najziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun. Wanda ya aiki na gari, mace ko namiji, bakin fata ko fari, balarabe ko wanda ba balarabe ba, Allah ce falanuhiyannahu hayatan tayyiba, za mu rayar da shi rayuwa mai daɗi a duniya, sannan kuma a ranar tashin kiyama Ubangiji ya bashi sakamako na gari. Shine ma'anar wa in tuti'u Allah wa rasulahu la yalitkum min a'malikum shay'a. Sai Allah ce inna Allah ghafurur rahim.
Lalle Allah mai gafara ne sannan kuma mai jin kai ne. Sai Allah ya
إنما المؤمنون الذين آمنوا بالله ورسوله ثم لم يرتابوا وجاهدوا بأموالهم وأنفسهم وجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله، أولئك هم الصادقون.
Allah ce innamal mu'minun, sanu dai kadai waɗanda ke ansa sifa ta mummunai ko suna na mummunai, allazina amanu billahi wa rasuli, su ne waɗanda suka yi imani da Allah, suka yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, thumma lam yartabu, sannan ya zanto ba su yi shakka ba, domin imanin da aka gurɓata shi da shakka ya zama tawayayyen imani, bambancin sa da babu kaɗan ne. So ake kai imani tatacce yankakke bisa ga tabbas da yaƙini, shine ma'anin summa lam yartabu. Bugu da ƙari, wa jahadu bi amwalihim wa anfusihim fi sabilillah, suka yi jihadi da kawunansu da dukiyoyinsu fi sabilillah dan yaɗa kalmar Allah. Ba su da wata manufa a duniya sama da addini ya ci gaba. Haka suke yin dukkan wani motsi nasu dan ya ci gaban, haka suke amfani da dukiyoyinsu dan ya ci gaba. Jahadu bi amwalihim wa anfusihim fi sabilillah, ulaika humus sadiqun. Irin waɗannan su ne masu gaskiyar imani. Sai wannan ke ƙara gaskata cewa ashe lalle imani ba da awarsa ake ba, kuma musulunci ba da awarsa ake ba, ba harka ce ta cewa mun gada ba, kakanni na guda 40 dukkaninsu musulmi ne, ko kuma ni gidanmu dangin malamai ne, ko dangin waliyai ne, ko salihan bayi ne. Duk wannan ba shi za a kalla ba, maganar ka da aikin ka za a kalla. Tunda Allah ya ce allazina amanu billahi wa rasulihi, su su yi imanin a karan kansu, ba wai babana yayi imani ko kakana ba. Summa lam yartabu, kuma ba shakka, sannan wajahadu, a ga ayyukansu suna gwagwarmaya, suna ƙoƙarin yada addinin musulunci, bi amwalihim wa anfusihim, dukiyoyinsu da kawunansu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam dukiyarsa musulunci yake sawa ya yada ta, gangan jikinsa kuma yana amfani da karfinsa da kuzarinsa da energy dinsa wajen ganin addini ya ci gaba. Haka sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka yi, haka dukkan salihan bayi suka yi, haka yau ake bukatan malamai su yi da ake kira magada annabawa. Abinda ake kira kenan cin gadon annabta din shine cin gadon ilimi da yaɗa shi. Manzo Allah ya ce inna ma bu'istu mu'alliman, an turo ni ne in zama mai karantaswa. Akwai bambanci tsakanin alim da mu'allim. Alim masani, kila baya sanar da kowa, ya zauna shi kadai yana cin albarkacin makaranta. Amma mu'allim ya fito zai koyar. In ko zai fito ya koyar, sai rana ta dake shi, sai ya samu da sanyin hunturu, wata rana ya kwana ba a garinsa ba, wata rana ba a gidansa ba, ya ci mai daɗi ko mara daɗi watan wata rana, sai ya yi amfani da dukkan zamani wajen da'awa. Dan abin da annabawa suka yi kenan. Qala inni da'awtu qaumi laylan wa naharan falam yazidhum du'ai illa firara wa inni kullama da'awtuhum litaghfira lahum ja'alu asabi'ahum fi adhanihim wastaghshaw thiyabahum wa asarru wastakbaru istikbara thumma inni da'awtuhum jiharan thumma inni a'lantu lahum wa asrartu lahum israra. Ba wani zarfin zaman da zarfin makan wanda annabi Nuhu bai yi amfani da shi ba. Zamani dare ne ko rana, yayi da'awa da rana, yayi da daddare. Wuri kuma ko dai ya same ka kai kadai a killace ko a cikin taron jama'a, cikin dandali da majalisin zama da shakatawar ku, kowanne annabi Nuhu yayi amfani da shi. Ba wani method a sirrance ko a bayyane da ake amfani da shi don kiran mutane zuwa ga musulunci wanda bai ba. Duk da ya kira wasu din me ya ce? Ku zo ku tara min dukiya, ku zo ku yi min hidima, ku zo ga gona, ga ganduna nan, aje a yi mun gona, aje a yi mun aiki a gona ta, a yi mun kaza, a bani kaza. A'a, wannan zamanin duk da ya amfani da shi ya ce fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Abinda nace da su, ku nemi gafaran Ubangijinku daga zunubanku. Masu sata ku daina, masu shirka ku daina, masu kafirci ku toba, masu munafunci da nunkufarci ku daina. Istaghfiru rabbakum innahu kana ghaffaran. In har kun yi wannan istighfarin, ni kun riga kun biya ni, bana bukatan komai. Wa ma as'alukum alaihi min ajrin in ajri illa ala rabbil alamin. Bana bukatan lada ko albashi, lada na yana wurin Ubangiji ta'ala. In kun yi wannan tun daga nan duniya Allah zai saka muku. Yursilis samaa alaikum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Ma lakum la tarjuna lillahi waqara. Abu guda uku sakamakon tuba za a samu. Farko, Allah zai buɗe kofofin sama, ruwa ya sauka.
Sannan kuma zai mana daɗi cikin dukiyoyinmu, arziki ya haɓaka, sannan kuma zai mana daɗi cikin 'ya'ya, population ɗin ƙasar ma ya ƙaru, duk a sakamakon mai tuba daga kafirci, tuba daga fajirci. Dan ya ce istaghfiru rabbakum innahu kana ghaffaran yursilis samaa. Istaghfiru fi'l al-amr ne ai, yursil as-samaa jawabul amr ne wannan. Ma'ana in kun yi wancan sai a yi muku wannan, in muku yi wancan ba fa ba za a yi muku wannan ba. Sai ka ga kuɗin a hannunku amma ba su da albarka. Kuɗin da ba za su iya sai muku hasken wutar lantarki ba, kuɗin da ba za su iya sai muku ruwan da za ku sha ba, garari ya garai wanda ba gurɓatacce ba, wanda ba za a sha ba a yi kurkunu, wanda ba za a sha ba a kamu da kwalara, wanda ba za a sha ba a kamu da zazzaɓi na typhoid. Ruwan garai ga kuɗin, ba ku da kuɗin da za ku sai ruwan, ba ku da kuɗin da za ku sai hasken wutar lantarki. Saboda me? Kun riga kun kaurace ma Ubangiji, sai Ubangiji ta Allah ya kaurace muku. Duk lokacin da jama'a ta kaurace wa Allah, ta yi masa hijira, sai Ubangiji ta Allah ya kaurace wa al'umma. Ba zai sake komowa ya yada arzikinta ba, ya ba ta walwala da zaman lafiya ba, har sai ta koma gare shi. Zalika bi anna Allah lam yakun mughayyiran ni'matan an'amaha ala qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim wa anna Allah sami'un alim. Inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim wa idza arada Allah bi qaumin su'an fala maradda lahu wa ma lahum min dunihi min wal. Da haka waɗanda suka yi imani, suka yi jihadi, suka yi gwagwarmaya dan addini ya ci gaba. Ina jaddada wannan dan abin takaici shine abokanan adawa mu ne ke tara kuɗi dan addinin su ya ci gaba, mu ba ma iya yi dan addinin mai ci gaba. A gari kamar wannan na Maiduguri, a jiha irin ta Borno, wadda gaba ɗaya da Kirista 'yan asalin jiha da Kirista 'yan tirani wanda suka ƙetaro daga ƙasashen su suka zo nan suka zauna, ka haɗa lissafin su gaba ɗaya ba su kai kashi 10 cikin 100 ba, da 'yan garin da 'yan tiranin gaba ɗaya. To amma a yau idan ka zagaya coci cocin su, za ka ga coci yana cikin hayyacinsa sama da masallacin Juma'a. Coci a ƙere, a tsare, a shimfiɗe, a fente, ga kulawa da shi. Amma ko masallacin Juma'a sai ka samu da yanan gizo-gizo, ya zama mafaka ta wanda baya da muhalli ya je can ya kwana, ya zama matattara ta kurtun majina. Ka kurtun majina a masallaci, ai ka san cewa babu ci gaba cikin musulunci kenan. Kaga yanan gizo-gizo, kaga keso, kaga tsumma, kaga tumaki suna shiga su fita. Wani irin imani muke yi? Wani irin musulunci muke yi? Innamal mu'minuna allazina amanu billahi wa rasulihi thumma lam yartabu wa jahadu. Har yanzu mu yi jihadi ba, wa jahadu. Dukiyar da ka fi so sai aka fara da ita kafin kanka, bi amwalihim wa anfusihim. Sai da aka fara da dukiya dan kowa yana abin, saboda yadda dan adam ke son dukiya. Manzo Allah ce in guda biyu cike da dukiya, ga wannan ramin cike, ga wannan ramin cike, a nuna masa a ce wannan salis da zai gorafi ina ma kuma akwai na uku. Da haka manzo Allah ce shi dan adam kan lam yamla afahu illa turab, ba abin da ke cika bakinsa sai kasan kabari, sai turbaya, ita kadai ce zai ji ya gamsu. In ba haka ba, mutum yana da miliyan 100, yana da miliyan 200, yana da biliyan, masu biliyan fa cikin musulmi ba sa kirguwa. Sai dai ka samu tarbi irin mai ƙwaya 1000 ɗin nan, in dai biliyan ce, miliyan sau 1000, amma kuma sai ka samu cewa ba wani abin da ke tsinana ma addini, ba wani kazar-kazar, babu wata gwargwarmaya, ba wata himma, ba wani kwazo da yake wa addinin musulunci. To ya za addini ya ci gaba? Addini ba zai ci gaba sai lokacin da muka yi jihadi da kawunanmu da dukiyoyinmu. Kuma wannan shi ke nuna cewa da gaske muke mun yi imani, amma in ba mu yi wannan ba, ba da gaske muke ba. Da haka Allah ce ulaika humus sadiqun, masu irin wannan jihadin da kai da dukiya su ne wanda suka yi gaskiyar imanin su. Sai Allah ce
قل أتعلمون الله بدينكم والله يعلم ما في السماوات وما في الأرض والله بكل شيء عليم.
Allah ce kul ka ce da su atu'allimuna Allah bidinikum, da kuka zo kuka ce amanna, har yanzu da can al'arab din ake, da kuka zo kuka ce amanna ɗin nan, atu'allimuna Allah bidinikum, so kuke ku shelantawa Allah addinin ku, ma'ana har sai kun sanar sannan Allah ya sani. Wallahu ya'lamu ma fi samawati wa ma fil ard, Ubangiji ta'ala yana sanar da abin da ke cikin sammai da abin da ke cikin ƙasa. Wallahu bi kulli shay'in alim, kuma Ubangiji masani ne game da dukkan komai.
Kafin ku zo gaban annabi ku yi da'awa, ya riga ya sani inda gaske kuke. Ma'ana kenan kamar ana ƙaryata su dangane da da'awarsu ta imani, wanda ke nuna cewa kamar yadda muka faɗa tun jiya, da aka ce al'arab ba ana nufin su duka ba, waɗansu daga cikinsu ne masu siffar munafunci, har yanzu kuma waɗansu daga cikinsu akwai wanda suka yi imanin nagari. Sai Allah ce ne.
يمنون عليك أن أسلموا، قل لا تمنوا علي إسلامكم، بل الله يمن عليكم أن هداكم للإيمان إن كنتم صادقين. إن الله يعلم غيب السماوات والأرض، والله بصير بما تعملون.
Allah ce yamunnuna alayka an aslamu, suna yi maka gori wai dan sun yi imani, suna ganin idan ma sun musulunta din kai ne zaka ci gajiyar musuluncin nasu. Qul, ka ce da su, la tamunnu alayya islamakum, kada ku goranta mun dan kun yi imani, ku zo kuna takamar ai kun shiga musulunci dan ku kara mun yawan jama'a ta yadda in kun koma baya ni ne zan yi hasara ko alama. La tamunnu alayya islamakum balillahu yamunnu alaikum, Ubangiji ta'ala ne ke da ta cewa akan ku dai muku gori, an hadakum lil iman, ta yadda ya shiryar da ku zuwa ga imani, in kuntum sadiqin, in har da gaske kuke. Inna Allaha ya'lamu ghaibas samawati wal ard, lalle Ubangiji ta'ala yana sanar da gaibun da ke cikin samai da gaibun da ke cikin ƙasa. Abin da ake nufi gaibu, dukkan abin da ya boyo a cikin sama Allah na sanar da shi, haka duk abin da ke boyuwa cikin ƙasa Allah na sanar da shi. Wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha, wala habatin fi zulumatil ard, wala ratbin wala yabisin illa fi kitabin mubin. Ba wata ƙwaya cikin duhun ƙasa da za ta boyu face sai Allah ya santa. Babu wani abu da zai faru a cikin teku ko a sarari face sai Allah ya san shi. Babu wani ganye da zai faɗo daga cikin itaciya face sai Allah ya san faɗowarsa, a ina ne kuma ya faɗo a dukkan duniya gaba ɗaya. Shine ya alamu ghaibas samawati wal ard. To wanda yake masani game da wannan shine kuma za a ɓoye wani abu a cikin zuciya bai sani ba. Da haka alimun bi zati sudur ne. Da haka duk wanda zai imani sai yayi imani dan Allah, kuma yayi imanin nan nashi wato ainihin dan Allah ba shi sakamako, ba dan in ya musulunta ko ya yi imani wato yana ganin ya yi wa al'ummar musulmi gata ba. Ko da annabi lokacin sa ka musulunta ba wai shi kai wa gata ba, kanka kai wa gata. Kuma irin wannan ya kamata mu karanta, irin wannan saƙon ya kamata mu isar ga al'umma. Farko waɗanda ba musulmi ba su yi ƙoƙarin fahimtar addinin musulunci ta hanyar ayoyi na alƙur'ani, ta hanyar hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ana faɗa maka wannan dan kaiwa kanka gata, ka tsaya ka yi tunani, ka sani cewa annabin da aka turo zuwa ga duk duniya aka turo shi. Na ɗaya kenan. Na biyu, ya daina fassara musulunci ta hanyar ayyukan waɗansu musulmai. Wannan musulman ko da larabawa ne. A yau akwai waɗansu da dama hatta daga cikin musulmi za su ce kun matsa shari'a, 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 shari'a. Ga Algeria ƙasar musulmi ce ba ta shari'a, larabawa ne ma. Ga Tunisia larabawa ne ba sa shari'a. Kuwait larabawa ne ba sa shari'a. Qatar larabawa ne ba sa shari'a. Jordan, Syria, Iraki, dukkan su wannan larabawa ne ba sa shari'a. Dan me za ku ce ku sai kun yi shari'a? To kaga wannan sun jahilci addinin. Inda sun san addinin mu na ya ayyuhan nas ne duk duniya gaba ɗaya. Dan wani balarabe ya ƙi mu ina ruwan mu. Ɗaya kenan. Na biyu, larabawan nan fa rabi da rabi suke. Rabi akwai musulmi, rabi kuma akwai kirista. Lebanon fa rabi da rabi ake, akwai kirista akwai musulmi. Yanzu a siyasar Lebanon ma dole musulmi ya zama prime minister, kirista ya zama shugaban kasa, ko kuma kirista ya zama prime minister, musulmi ya zama shugaban kasa. Ba a yadda su riƙe guda biyan ba gaba ɗaya, saboda rabi da rabi ake. Idan ka je Syria akwai kirista, idan ka je a Kuwait akwai kirista, a Jordan akwai, a Tunisia, a wannan duk akwai. Ashe kasance wasu larabawa ba shi ke nuna sun zama musulmi ba. Ɗaya kenan. Na biyu kuma, musulman cikin su ɗin su larabawan, idan ka kwatanta tsakanin jahilai da masu sani, jahilan nan fa su ne suke cin kashi 90 cikin 100 zuwa abin da ya sama, masu sanin su ba su wuce 10 ba. Ko kun san cewa a yanzu yadda ake samun mata da suke haddace Qur'ani a Najeriya tunda aka fara National Quranic Competition ɗin nan, ba a samun irin wannan 'yan matar ko da a Saudiya? Wallahi ko a Saudiya babu. Ko kun san cewa zarata hafizan Qur'ani da ake da su a nan cikin Borno, na tabbatar in na rantsa na ce sun fi na cikin Madina yawa, ko kafara ba zan yi ba.
Addinin ba wai na wani balarabe ba ne ba, ba wai na wani balarabe ba ne ba, addinin na Allah ne, na wanda ya riko da shi ne. Gaskiya ce guda ɗaya ka kama, ka tsaya ka ce sai balarabe ya abin nan. Yanzu in balarabe ya lalace sai ka ce ni ma bari in lalace tunda balarabe ya zama lalatacce. Dan an nuno wata balarabiya a tashar MBC Middle East Broadcasting tana abin nan da labarai kanta a gwaye, ta ce a to ga balarabe ma wata hijabi, ni ma ba zan yi hijabi ba. Ga wata tsigalalliya a Kuwait ba ta hijabi, ni ma da nake nan Maiduguri dan me zan ce in hijabi? Yanda ta lalace kuma ke sai ki lalace, dan ya lalace kuma kai sai ka lalace. Matsayin wanda ya ce tun da wani ya lalace ni ma bari in lalace, matsayinsa yana tafiya da gabbai sai ga gurgu yana jan gindi, sai ce kai wallahi jan gindin naka yana burge ni, sai shi ma ya lankwashe ya zauna yana jan gindi. Matsayinsa kenan cikin al'umma. Wannan dan kusanto da nesa ne, amma munin wancan tunda a fuskar addini ne ya fi muni. Matukar wanda ya tafiya irin ta gurgu bayan ba gurgu ba, cewa za a yi yayi wauta da sakarci. Amma wanda ya addini na barna dan wani ya yi barna fa, ya yi kafirci da munafunci kenan fa. Da kar ku kafa hujja da cewa Larabawa ba sa yi. Larabawa ba hujja ba ne ba. Kuma Larabawa nan ƙasashen ne suke da yawa. Yanzu idan ka ɗauki Saudiya da Kuwait da wato Qatar da Bahrain da United Arab Emirates da kuma wace ce ba Yaman ba, guda shida ne daga cikin ƙasashen Gulf. Idan ka ɗauke su da Qatar, idan ka ɗauke su gaba ɗaya da Oman, ka nake son ce daular Oman, gaba ɗayan shidan nan idan ka ɗauke su fa population ɗinsu fa bai kai rabin Najeriya ba. Yo Kuwait ko mutanen cikin Maiduguri ba ta kai ba. Ka san mutum nawa ne a Kuwait gaba ɗayanta? Mutum 800,000. Ko miliyan 1 ba su kai ba. Gaba ɗayan Kuwait, da sarakunan da talakawan da sojojin da 'yan sandan da immigration ɗin da 'yan sandan cikin da matan da jariran da wanda ma duka 800,000 dan Allah. Fa a yi magana da mu a nan gurin? Kada mu rena kanmu, a nan za mu tsaya mu yi addinin a nan gurin. Yo idan ya kafa a nan ba za mu yi can ba? Sai yi can. Ka duba duk inda musulunci yake tara yau ba ƙasar Larabawa ba ce ba. Larabawan suwa suke riƙe da addini in ba Saudiya ba? Su ne kawai suka ce suna shari'a. Duk ƙasashen Larabawa nan ba wanda suka ce suna shari'a. Kowanne demokarasi ne ko tsari na mulukiya ko tsari na yan dictatorship irin su Saddam Hussein. Ba inda ake addinin. To sai ku tsaya ku biye musu kuma ku halaka yadda suka halaka. Da haka kar wani ya kafa hujja da cewa bin nan ko nan gurin za a yi shari'a cewa a je Makka a je Madina, duk fakewa ne. Ba Qur'ani a nan gurin. Idan ma aka ce mahaddata kar a zo da warkan, duk ayar da ta kakare ce jawo, mutum nawa ne ba za su jawo ta ba? To za a jawo ta a nan cikin Borno, maza da mata duk sai sun ja ta. To sai a ce sai an je wani gari an yi photocopy din shari'a, sai an je Sudan ko wani Misra. A nan za a yi ta in ana so. Ba ta kan mu lokaci, duniya tana ta tafiya fa, an kusa tashi wallahi. Ni maza mu bi Allah tun kafin a tashe mu daga aiki wallahi. Inna Allah ya'lamu ghaibas samawati wal ard. Ubangiji ta'ala ya san gaibun da ke cikin sama da gaibun da ke cikin ƙasa. Wallahu basirun bima ta'malun. Lalle Allah masani ne dangane da abin da kuke aikata. Abin da muka faɗa zama daidai, Allah shi ba mu lada. Wanda muka yi kuskure, Allah shi yafe mana.